Alhali da farko na kawo mai mazajen bai tsayar ba, ya ƙi aurar da ni. Shine har hukuma ta aurar da ni. Yanzu kuma shine magana tana kotu, ya tai a buɗe auren shekara 2.
To ko kun samu ƙaruwa da shiya?
Eh, na haihu guda kuma yanzu ina da wani ciki. Saboda yana so a kai sammaci a zo a kashe auren in bar zaman aure. Sunana Asabe Sani.
Shekarun ki nawa?
26.
Ga ki kin zo a ita wannan ƙungiya, me ke tafe da ke ya?
Na zo ne saboda a duba a ma mahaifina nasiha. Na ina gidan aure na ya buɗe ma aure saboda bai son mijin. Alhali da farko na kawo mai mazajen bai tsayar ba, ya ƙi aurar da ni. Shine har hukuma ta aurar da ni. Yanzu kuma shine magana tana kotu, ya tai a buɗe auren.
Shi tun asali me yasa ya ƙi son ki auri wanda kin ka aura?
To, asali dai ban san dalili ba, tunda na ta kawo mai mazan duk bai amince da su ba. Ban san kalar wanda ya kaso.
To ya faɗi maki ƙila ko akwai dalilin da yasa lokacin bai so aurar da ke ba?
Bai faɗa ban ba, ya dai ce duk mazan bai son su, in canza mai wasu. Ni wace su ni canza mai wani, don canza mai wani kuma sai gab da aure kuma ya ce shi ma bai so ne.
To a lokacin shi akwai wanda ya bijiro maki yana son ki aure shi ko kuya?
Eh, ya bijiro da wani ɗan uwa ne, bayan shi kuma yaron yaya ne ya yi suna. Shi ne sai ya ce zai bani aure ne, shi kuma yaron sai ya zo man da tsauri, na san in ko na shiga wahala zan sha. Tunda tun kafin a shiga yana nuna ai an riga an bashi ne, ya nuna kamar sadaka ne. Ni kuma gudun walakancin nan sai ni ya ce ya yi hankuri, duk abin da Allah yi mai kyau na.
To can ya an kai an ka ɗaura maki aure da shi wanda kinka aura?
Nan sarkin garinmu ya ba da umarni an ka tai an ka yi auren.
Yanzu kimanin shekaru nawa da yan auren?
Shekara 2.
To ko kun samu ƙaruwa da shiya?
Eh, na haihu guda kuma yanzu ina da wani ciki.
To yanzu me ya faru kenan?
Yanzu ya tai inda nika auren ni saboda yana so a kai sammaci a zo a kashe auren in bar zaman aure. Shi addali.
To yanzu an kai ga kashe auren ko kuma ya?
Yanzu dai magana tana kotu.
Ok, ba a kai ga kashe auren ba.
Eh, shi ne ya zo nan don Allah a taimaka.
To ko ƙila shi kahin a yi auren ki da shi, ko akwai wani karatu ƙila da kika yi wanda shi ya hana tun farko a yi auren?
A'a, na gama karatu na.
Wani karatu kin kai?
Na yi healthline ne.
Kin yi mi?
Na yi karatun lahiya.
Ok, wani irin karatun lahiya, digiri ko kuma diploma ko kuma wani karatu mai kama da haka?
Diploma ce.
To ko kin samu aiki?
Eh, na samu aiki.
Shi wannan mijin naki, ko akwai wata ɗabi'a ta banza da yake da ita wadda shi yasa mahaifinki yake so a kashe auren?
Gaskiya baka dai shaida mutum, amma ban san wata ɗabi'a ta banza da aka gare shi ba. Tunda har mahaifin nauya shi mijin nau yana so ya zo wurin shi ya bashi hankuri, duk irin walakancin da ya mai bai yi wata magana ba, iyaka tsakanin shi da shi girmamawa, ko kallon banza bai ce ya yi mai ba ko ni ya yi man saboda abin da an kai mai.
Ok, to yanzu me kike fata ita wannan ƙungiya ta shigo taimaki?
Ina fatan dai amma baba nasiha ya ji tsoron Allah ya duba abin da ya kamata.
To Allah sa a dace.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Comrade Salisu Umar, Coordinator, Human Rights Defender and Advocacy Center, Zamfara State Chapter, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta amma a nan jihar Zamfara, reshen jihar Zamfara.
Ga wannan matashiya ta zo a wannan ofishi naku da koke mai girma na mahaifinta yana son ya kashe mata aure da mijinta, duk da cewa abu ya ɗan samu asali daga wani abu da ya faru.
Ya kun ga lamarin, kuma ya za ku shigo domin taimaka mata da kuma shi kan shi mijin da kuma shi mahaifin nata na ganin cewa an sasanta, an ci gaba da raya sunnan ma'aiki?
To, wannan matsala dai, na farko dai ina jan hankalin mutanen jihar Zamfara. Kusan jihar Zamfara ita ce jiha ta farko wadda ta kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara ƙarƙashin under law number 7 na kundin tsarin mulki na ƙasa, wanda ya ba da dama kowane musulmi ya addininsa. So ya kamata mutanen Zamfara su sani, kamar yadda Allah yake magana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Abin da ake magana cewa ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wutar da ke ƙunan mutane da duwatsu. Wa iyazu billah, Allah ya tsare mu kuma ya ƙara kare mu. Ni ina ganin duk da ta ce aure take so, ina ganin ta bi hanyar daidai. Su uwaye su gode ma Allah da ɗiyansu ke cewa aure nake so, wani nake so, ba yawon barikanci ba ko yawon duniya. Su kalli masu ɗaya da yawa bariki suka yi kuma sun hankuri da ɗiyansu, balle su da sun kace zaɓi gare su na wanda suke so su zauna da shi a matsayin abokin rayuwa. Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqillaha haisa ma kuntum. Masu imani, Allah ya ce ku ji tsoro na duk inda kuma kasance. Wannan yana ɗaya daga cikin jin tsoron Allah, kyautata ma ɗiya su ma wajen gudanar da rayuwarsu, wajen haɗa su da abokin rayuwa. Insha Allah wannan matsala za mu zauna mu ga yadda ya kamata mu yi ta, mu shigo ciki da hikima, kasancewa matsala ce an ka ce da ɗa da uba ko kuma ɗiya da uwayenta. Za mu shiga mu sa hikima, mu sa harka a addinance, mu ga yadda ya kamata mu jawo hankalin kowane ɓangare don a kai ƙarshen wannan matsala. Wannan matsala irin ta gaban mu ta biyu ce. Kusan kwanan bayan mun ɗan irin ta wadda wani mahaifin shi ma har ta haihu biyu gidan wancan mutum, amma ya zo ya ɗauki lauya tare da wancan tsohon mai son ta, an kai shi gida ya ci a kotu, an ka kashe auren. Amma Allah cikin iyawarsa da an ka zo nan mun zauna mun jawo hankalin mahaifan da ainihin shi wancan tsohon wanda ya neme ta da kuma kowa, an shigo ciki an yi reconciliation ta ƙarƙashin albarkar da Allah ya samu wannan ofis. Ya yadda ya jaye duk wani abun da ya ba uwayen dama shi suka tsoro. Uban ya yadda ya amince a sake ɗaura mata aure da wannan mutum wanda aka kashe auren, wanda sun kai biyu. Kaga ba ƙaramin nasara ba ce. Alhamdulillah, muna gode masu subhanahu wataala. Haka shi ma wannan insha Allah ina da yaƙinin za mu shiga mu hita ko mu tabbatar da ganin cewa in Allah da an samu nasara, an daidaita wannan matsala in Allah yadda.
Mutane da dama suna so su zo wannan ofishi naku domin a su kawo kokensu idan an yi wasu wani abu wanda suna ganin cewa ko buƙatar cin shiga ku. Wasu kuma daga nesa suna so su kira ku ta namba waya. Ina ne ofishin ku na dindindin yake? Sannan kuma ya namba waya ku take game sun ya kira ku daga nesa?
Ofishinmu yana Kambar Plaza, ya dole gaban Jari Bola, kusa da inda ake sai da babura, gefen 'yan Gwamnan House a cikin garin Gusau, kusa da asibitin Farida. Kuma namba mu 08132494755.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.